Juwairiya, littafi na huɗu. Alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafi na huɗu, wanda bisa iko da yarda da taimakonsa ne har na kawo wannan mataki lami lafiya. Ina ƙara miƙa godiya ta ga Allah, haka zalika kuma yabo da jinjina da tsira su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na gode wa Allah, ina kuma ƙara godiya ga Allah. Wannan littafi mai take na Juwairiya ya kasance tukuici ne kuma sadaukarwa ne ga Nana Hafsat. Wato Muna Nanale, ‘yar mutan Ganye, jihar Adamawa, a cikin garin Jada Ganye. Jada Ganye. Ya kasance kuma kyautarwa ne ga aminan nata, wato Nana Aisha Ashkili da kuma Farida. Gefe guda kuwa ba zan manta da ke ba Fauzi. Haka zalika ke ɗin ma gaisuwan naki na musamman ne. Fatan alkhairi ga duk mutan jihar Adamawa baki ɗaya da kuma ƙasa baki ɗaya, wato Najeriya. A littafi na uku dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, to a halin yanzu za mu ɗora daga nan wajen nake cewa a yi sauraro lafiya. Don haka Nana Hafsat Muna, sai ki kasa na zomayenki wajen sauraron wannan takaitaccen labari naki. A yi sauraro lafiya. Wannan kenan. Dare na yi aka fara shirin kwanciya. Yau dai Amal ɗakin su ta tafi, yayin da Juwa kuma suna ɗakin Hajja, inda Amal ta ci gaba da kuka tare da yawa Mami magana. Ita ko sau ɗaya fa bai ba ta haƙuri ba. Tausayin ‘yarta ya kama ta, ta ce, "Ki haƙuri fa Amal, ni ma nan da kika gani ban so wannan haɗi ba, amma na gani saboda ƙaruwarki ce yasa na yi haƙuri, tunda kula da ke take yi. Kuma kin san dai abbanki ba zai taɓa yadda a raba auren ɗaya daga cikin ku ba." Zuwa tana ɗakin Hajja, ita ma kuka take, hankalinta a tashe, kuma an hana ta faɗa ma nata iyayen bare su rarrashe ta. Hajja ne ta biyo su ɗakin su Fauzi, inda take bata haƙuri, ita kuma haƙurin ta ƙara bata game da abin da take fuskanta a gidansu. Tana shirin ta da sallah ya Rayyan ya kira ta a waya, ta ɗauka, inda ya kira ta tana kallon wayar ɗin. Daga ƙarshe kawai sai tura masa text ɗin, "Don Allah ka sauwaƙe mini, don Allah ka sauwaƙe min auren nan, kowa ya huta." Tana tura text ɗin nan ta yi saurin kashe wayarta. Bayan baccin asuba da ya sace ta ne inda ya ɗauki Rayyan. Gari na wayewa kawai kowa na gidan ya tashi bashi da cikakkiyar walwala. Juwa tana ganin yadda ke faruwa ta shiga ɓangaren Mami suka gaisa, ta ci karo da Amal a falo. "Ya Amal, ina kwana?" Ko kallon Juwa bata yi ba, ballantana ta amsa. Ta wuce ɗakin Mami. A nan Mami ke tambayar ta za ta ce za ta amince a raba nata auren da Rayyan. Juwa ta ce, "Mami, ai tun jiya na riga na gama magana, yau ɗin ma hakan nake ga muku, zan kuma yi musu bayani." Ta yi saurin tashi saboda kukan da ke ƙoƙarin ƙwace mata. Mami ta tsaye da ita, "Ko kina son sa ne?" "Mami, dama saboda ya Amal ne na amince." Da sauri ta fita tana karo da ya Sagir, tana ƙoƙarin bashi haƙuri, hawaye na bin wani na bin wani. Ya ji tausayinta sosai, bai ce mata komai ba har ta fita. Ya wuce ɗaki ya ɗauki kin motarsa, gidan da kawai ya wuce. Kamar jiya ma dai haka ya sake aka sake taruwa Hajja da niyyar kawo ƙarshen wannan matsalar, inda suka taru kunnen su Baba suna nan a zazzaune. Kafin kowa ya yi magana Amal ta ce, "Ni dai na haƙura da auren nan. Abin da zai fi Hajja ni ya sake ni kawai, zan koma makaranta, zai fi ni Baba." Baba ya ce, "Ba na buƙatar na sake jin zancen saki tsakaninku." Anti Usaina ta ce, "Yanzu ke Amal, yanzu banda tsabar butulci irin na ɗan adam, wai har zaki ce ba za ki zauna da Juwairiya ba?" Amal ta soma hawaye. Mami ta ce, "Haba, haba Usaina, ya ana magana kina wani magana kamar me ya kawo maganar butulci kuma?" Ta koma kan Zuwa, "Kina son zama da shi ko kuma ba ki so?" Ta girgiza kai alamar a'a ba ta so. Abba ya ce, Ku za ku yanke mana magana ko kuwa? Nan dai Zuwa ta tabbatar wa Mami ta fi goyon bayan ‘'yarta, amma bata ga laifinta ba. Nan dai Zuwairiya ma ta gama fahimta, ta tabbatar wa kanta Mami dai ta fi goyon bayan ‘'yarta. Ba laifi, bata ga laifinta ba, kowa da irin tasa shawarar. A ƙarshe dai aka yanke shawarar sai dai ya sake su duka biyu in dai har ba za a yi sulhu ba. Hajja ma ta dage, muddin sai dai hakan ne to sai dai ya sake su dukan su biyu, babu abin da za a yi wani batun sulhu in dai har Amal ba za ta haƙura ba. Za a raba ta da yarayen ɗin dalilin zuwa, tun da dai duk abin da ta mata ita ba ta gani ba sai butulci. Mami ita ɗin ma cewa ta yi ba ta yarda ba fa, sai dai kawai a raba na zuwa, tun da dai ba soyayya suka yi ba. Rayan inda ya tashi ya dubi iyayensa, ina matuƙar son Juwairiya, ba zan taɓa sake ta ba, ba abin da zai raba ni da ita. Nan ya tashi ya wuri ya ba su wuri, inda wuri ya kaure da surutu, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Ita ma Umma ta goyi bayan ɗanta, tunda dai abin nasu ya kasance kowa nashi yake so, ta goyi bayan ɗanta ya zauna da wanda yake buƙata, duk wanda yake so daga ciki. Ana cikin haka suka ji sallamar Dada da ya Sagir. Kafin ta zauna, Juwa ta je ta rungume ta tana kuka. Yaron ma kuka yake na zuciyan da yake ji, kukan zuciya yake yadda yake ji. Bayan sun gaisa da su Hajja ne Dada ta ce, kenan yanzu Asiya, akan yarki kike nema ki ɓata mana zumunci. Mami ne ta harari Sagir wadda ya ce, ni na ga yarinyar nan babu kowa nata a wurin nan, wannan ba adalci za ku yi ba. Ganin babu kowa nata a nan ne yasa na je na ɗauko Dada, saboda hakan ba adalci za a mata ba. Dada ta ci gaba da cewar, haba Habiba, idan har ba ku buƙatar wani taimako daga yarinyar nan, ai bai kamata ku yi haka ba. Tunda na fahimci hakan, zan tafi da ita abina zai fi min. Ta zo gidanku ta taimaka muku da abin da kuke buƙata ne, shi yasa kuka yi mata haka. Ke Asiya, da ke kika haifi Amal, da ke kika haife ta da ba haka ba. Ke kika haifi Amal aiko? Yana da kyau ki kai zuciyarki nesa, ba wai ki biye wa zuciyarki ba. Amma kun zo kun taru a kanta saboda Amal ba ta son kishiya, shine kike bin bayanta. Yanzu ba dan yarinyar ta kasance mai hankali ba, kuna tsammani da ba ta kira na ta iyayen ba? Ku dake ta, ku hana ta kuka, iyayenta ma kun hana ta sanar musu. Hajja da su Abba duka suka fara ba wa Dada haƙuri. Sagir ya lura da Zuwa ba ta falon, ina Zuwa ta yi abin da ya tambaya kenan. Hankalin kowa da inda ta zauna. Ganin ana ta cece ku ce a falon ne yasa ta sulale ta waje, tana tunanin ina za ta je ba tare da an gano inda take ba. A daidaita sahu ta samu inda ta ce ya kai mata Shagari Kwatas, ya kai ta a daidai ƙofar gidan Samira. In ta tsaya ta ce ya jira ta, tana zuwa. Tana sallama Samira ta tashi da murna ta tare ta. Sai Zuwa ta ce, Samira, ki ban 200 sallame mai a daidaita. Ta bata ta dawo inda suka zauna a can uwar ɗaki. Jin me ya faru haka, kamar jira take nan ta fashe da kuka har da shishsheka. Mijin Samira ya fito inda da ƙyar suka samu ta masa alama da hannu ya koma ciki, saboda kuwa kanta a sunkuye yake, ba ta buƙatar kowa ji. Sai da ta yi kukanta yadda ya ishe ta sannan ta bata bayanin yadda suka. Bata tambaye ta ba, ta ce yanzu lokacin sallah ya tashi, mu je mu yi sallah sai ki huta. Suna kan abin sallah, bayan sun idar da sallah inda ta faɗa mata abin da ke faruwa, sannan ta ce ina so ya rai, ina son shi Samira, ina son shi, amma ban san ya zan yi ba. Abin da ya fi damuna zumuncin da yake neman lalacewa. Wai mami ne take goyon bayan a sake ni, ta goyi bayan yarta. Da mamata za ta zo da abin ya ɓaci, domin ita ma zuciya ne da ita. A halin yanzu abin da nake so kawai, idan ba su ganni ba shikenan, ina buƙata su sa ya sake ni na koma gaban iyayena, zai fiye mini. Wani farin ciki ne ta ji ba kaɗan ba. Har magariba suna nan babu Jo, babu labarinta, gashi kuma ta kashe wayanta. Mamaki suka ji ba kaɗan ba. Mama kam dai hankalinta ya tashi, gashi sun kasa faɗa ma iyayenta ƙoƙarin abin da suke, suna ƙoƙarin gano inda take ne. Yaron ya fi kowa shiga tashin hankali, bai taɓa sanin haka yake son ta ba sai a halin yanzu da ya neme ta ya rasa, tunaninta ya addabe shi. A ɓangaren Zuwairiya ko, bayan ta gama ba wa Samira labari ne inda ta taho ta haɗo mata ti mai kauri da duk wani abin buƙata. Ta kawo mata, ki daure ki sha duk abin da kike ciki, hakan bai kamata ki kwana da yunwa ba, ki dube ki fa kwana ɗaya har kin faɗa. Allah ya sa lahirar mu ta yi kyau, shine abin da muke buƙata. Bana jin yunwa. Samira ta harare ta, so kike kenan ulsan ki ta tashi ko kuma menene? To idan ma haka ne sai dai ki bar min gidana muddin ba za ki ci abu ba. Muna tsakiyar amurci yaran Ya sa a kama mu. Murmushi kawai Juwairiya ta yi. Samira ta ce, idan baki sha ba fa, to lallai kam sai dai fa ai duk abin da za a yi, kuma wallahi zan kira 'yan gidan ku in faɗa musu. Tana zaune a falo tare da ita da mijinta. Gaskiya na tausaya miki, amma abin da ya kamata yanzu, ko da mutum ɗaya ne, yana da kyau ya san da inda kike saboda halin rayuwa. Allah kaɗai ya san halin da suke ciki. Hankalin baba a tashe, tun jiya yake kiran Juwa bai same ta ba. Ita ma mama ta ce tana kiranta, wayar na shiga har ta daina shiga. Daga ƙarshe dai mami kawai ta kira, wadda a wannan lokaci kuwa sun gama ruɗewa na rashin sanin inda Juwairiya take. Tana ganin kiran wayar ta tata har ta gama. Abba ta miƙa wa, shi ma ya ce, to in na ɗaga me zan faɗa musu? Sun ba mu amanar ‘'yansu, mun ci amana mun kasa riƙewa. Ke baki da abin faɗa sai ni. Dukansu suka yi shiru ba su ɗauki kira ba. Mama ta sake kira a karo na uku, tana ƙara kira tun jiya. Dada ne ta ɗaga tana kuka tare da cewar tun jiya muka kasa samun Juwairiya, ita ma kuma yaya bata ɗauki wayata ba. Dada kan dai dama bata bar gidan Hajja ba, inda ta ce wa Mariya gobe kan fa ku taho Kano domin gida babu daɗi. Tana jin haka kukanta ya ƙaru. Ta faɗa wa baba abin da ke faruwa, ya fita ya kira Ismail da Najib, gaba ɗayansu a motar Najib suka ɗunguma har da su Bidaya suka isa Kano gidan Hajiya. Lallai kam kuɗi da 'ya'ya suna nan, kuɗi da 'ya'ya suna haddasa fitina ba kaɗan ba a doron ƙasa, domin yau mama ta faɗa wa yayarta kalaman da bata taɓa tsammani a bakin ƙanwarta ta ba akan Juwairiya. Mami ta yi shiru domin ta san rabon da su yi faɗa da haka, rabon da su yi faɗa irin haka da ‘'yar uwan tata tun suna yarinta. Ta tabbatar lallai kan bata kyauta mata ba. Gaba ɗaya gida ya hargitse. Baban Juwa ce, ni dai Alhaji Bashir, taimakon da za ku min ɗaya a yanzu, a raba auren nan, zan tafi da ‘'yata, kowa ya huta. Hajja har lokacin kuka take, tana tunanin yadda al'amarin ne ya lalace, tunda ba komai ba ne ita ta bada wannan shawarar haɗa aure. Mariya, a halin yanzu abin da nake so ku yi haƙuri, za mu ganta da yardan Allah. Saboda na tabbata tana da hankali, ba za ta je inda bai kamata ba. Kowa ya je ya kwanta ya huta, tunda dare ya yi, gobe za mu san abin da za mu. Su mama dai gidan Dada kawai suka wuce domin ta ce ba za ta kwana a gidansu ba. Yaron ko tun da aka fara neman Zuwaire ya fice daga gidan, ya rasa inda zai je duba ta, domin kuwa ƙawayenta kaɗan ne a garin Kano, ba su fi huɗu ba zuwa uku. Ƙarshe gidan Abbas ya tafi. Cikin dare kuwa zazzaɓi ya rufe shi, ko magana ya gagara. A wurin ƙarfe 3 na dare Abbas ya kai shi asibiti inda aka karɓe shi. Iyayenta ba su yi bacci ba, haka zalika ita ma bata yi bacci ba, inda ta kwana kuka. Sallan dare kawai take domin neman mafita daga Allah. Amal kuwa duk sai kawai ta ji ta tsani kanta, tunda dai ita ce ta haddasa komai. Me yasa ma ta bi son zuciyarta tunda ta cutar da mutane? Mutane da dama ta kuntata wa zuciyarsu, ta cutar da ƙanwarta mai santa. Gashi yau a dalilin ta iyayensu sun yi faɗa abin da ba su taɓa ba tun rabansu da faɗa tun yarinta. Gashi yau a dalilinta sun yi. Ta rasa kwanciyar hankali kamar yadda suka yi. Da safe mijin Samira ya ce da Juwairiya shawarar mai ta yanke, domin shi kan da ya yanke shawarar zai sanar da su inda take. Daga nan kuwa ta ce ba matsala, za ta bar musu gidansu, za ta tafi gidan kakarta. Samira ta ce to gara dai mu kai ta da kanmu, kar da ta yi wani wurin din ya zama wani tashin hankali. 11 na safe suka isa gidan Dada, sai dai sun yi rashin sa'a ba ta nan. Juwairiya ta ce na san ta koma gidan Hajja, ku bar ni zan shiga a nan. Tun da gidan na rufe zan shiga ko maƙota in jira ta. Samira ta ce ina, ai ban yarda da ke ba, dole mu koma gida kawai, ba zan yarda ba ma fa. Daga nan ki yi wani wuri? A'a. Amal na tsaye a gaban gadon Yarayan wanda yake kwance a asibiti. A can ɓangare kuwa a asibiti tana nan haƙuri, kai haƙuri yaya. Ban san ka fi son zuwa a kaina ba. Kai haƙuri, ni na haƙura, na haƙura, idan an ganta a kai maka ita gidanka. Tana faɗan haka ta juya za ta fita. Mami ta ce Amal, ko ciwon da kika yi ne ya taɓa miki kai ne? A ce ko tausayin halin da ɗan uwanki yake ciki bai dame ki ba. Ya Sagir ne ya ja hannunta suka fita waje, a mota suka shiga tana kuka. Wallahi idan baki shiru ba zan miki shegen dukan tsiya a wurin nan. Wawuyar banza, yanzu Amal da iliminki da hankalinki na duk suka tafi. Na zata ko yau Juwa ce ta waye gari ta ce tana son Rayyan, ke mai bashi shawaran ya aure ta ne? Amma wai za ki tsaya har kina haka nan ya riƙa yi mata faɗa da nasiha. Ƙarshe kawai jikinta ya sanyi. Ina jiya miki tsoron zama daga cikin mutane masu butulcewa rahamar Allah. Da ya so kina nan Da so kina nan kamar yarinya ƙarama, ita kuma a kai ta gidan, idan sun so kuma su kula da ke, idan kuma suka ƙi su ƙyale ki su cutar da ke a haka. To me kike tunani? Ni shawara na kawai ina mai ga miki ki ji tsoron Allah. Amal ta ce ni abin na damuna, abin da yake damuna kishi ne yake sa ni na yi haka, ban san ya zan yi ba. Washe gari Fauziya da Nafisa suka je gidan Samira. Bayan sun gaisa da umman su, Fauziya ta ce ni kawar Samira ce, tare muka yi secondary school, ta faɗa min za ta yi aure amma bana gari, shine na zo aka raka ni gidanta domin wayata ta faɗi bani da nambanta. Umman Samira ta kira ƙaninta inda ya raka su a waje. Yasmin ta ce da na bi ku ai za ta zage ni. Allah dai ya sa dai tana gidan ɗin kuwa. Kamar muryar Fauziya nake ji fa, Juwa ta ce da Samira. Sallama sallama suka sake, Samira ta ce ta je ta buɗe. Fauziya ta ce tare da Yasmin da Nafisa suka rungume juna suna murna da kukan bayan rabuwa. Bayan sun gama labarin komai abin da ya faru bayan tafiyar ta hadda rashin lafiyan yaran, Juwa kuwa tana ji tana share hawaye ta ce ya zan yi ne da raina ne idan aka raba wannan auren nan zumuncin mu zai taɓo, haka zalika idan ba a raba ba ma zai samu matsala. Nafisa ta ce ki yi haƙuri mu koma gida, mu koma gidan Dada, mu koma kawai. Mama ko abinci ita ma ba ta ci. Yasmin ne ta ce amma dai da za ki zo ki je ki duba yaran yanda zai fi. Murmushin yaƙe kawai ta wadda ya fi kuka ce ta ce insha Allahu zan je mun nemo, za mu je mu nemo Juwa ko tana gidan Dada. Abinda Fauziya ta faɗa ma yaran kenan lokacin da suka je asibiti. Ya yi ƙoƙarin tashi ya zauna amma abin ya gagara, jikinsa babu ƙwari. Kar ka damu yarayan, an tabbatar mana da tana gidan Dada, za mu je mu duba maka. Kin tabbatar? Ta gyaɗa masa kai. To alhamdulillah. Ya yi magana har da mami da ya sagir sai da suka juyo suna duban shi. Ta ce me ya faru? Bai ba ta amsa ba sai Fauziya ta ce mami mun nemo Juwa ne ɗazu, mun samo ta kuma mun kai ta gidan Dada. To shikenan, Allah dai na taƙaita lafiyan ta ƙalau, babu abin da ke damunta ko? Mama lafiya ta ƙalau. Abin da Juwa ke faɗa man mamanta kenan a gida, wadda tun shigowar su gidan take ta juya ta tana shafa jikinta tare da tambayar ta ba inda ke mata ciwo. Dada tana daga gefe ta kalli baba wadda sai murmushi yake ce ka ga rashin kunya ko? Da sai ka zata ba son yar take yi ba, amma tana ta wani waye wai tana zuciya. Mami da Amal ne suka shigo gidan Dada, kowa ya bi su da kallo. Juwa tana ƙoƙarin gaishe da mami. Amal ta je ta riƙe hannun ƙanwarta ta ce Zuwaire ki haƙuri da abin da ya faru, na san ban kyauta ba, dama na san ba zan taɓa iya saka miki ba, Allah ne kaɗai zai biya ki, amma yanzu a gaban iyayenmu na miki alƙawari ba zan taɓa silar mutuwar aurenki ba. Idan har aka yi ƙoƙarin raba aurenki da yaron yan, to ina mai tabbatar miki da cewa ni ma zan rasa shi baki ɗaya. Ni ma kuma na yi alƙawari ba zan taɓa zaman aure da shi ba. Iyayensu mata har ma da sai da suka yi sai kuka. Mami ta ce Mariya ki haƙuri, na so na biye wa zuciya da kuma sharrin shaiɗan domin watsa zumuncinmu. Ita mama ita ma ta nemi yafiyar yayan tata cikin murna ta ce to Allah ya albarka. Baba Idris baki har kunne saboda farin ciki ya ce to alhamdulillah, tunda Allah ya kawo mana ƙarshen lamarin ya kori shaiɗan a lamarin, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Mami ne ta kawo shawaran a haɗa su duka a yi biki tare da baba. Wai biki duka a nan inda baba ya ce a Hajiya Asiya, ni fatawa shawaran shine a fara bikin Amal, bayan shekara ɗaya sai Juwairiya ta tare, ina ga zai fi. Mami ta ce dama abin da baba likita ya ce za a yi kenan, to shi ne kawai tunda hakan ya kasance. Baba ya ce ni na amince, Allah ya bada zaman lafiya. Juwairiya da Amal cike da farin ciki suna jin hiran da iyayensu suke yi, haka suka kasance. Ta juyo ta kalle ta tare da cewar Juwa kin amince da hakan ne? Ta ce kai yaya, ba dole na ba, Allah dai ya sa. Allah dai ya sa kafin nan kin haihu. Nan Amal ta yi mata dundu a bayan ta, Juwa ta sa ƙara. Mama ta yi saurin cewa lafiya. Suna shiga suka gansu suna dariya. Har zuciyar mama sai da ta ji daɗi sosai yadda suka haɗa kansu. Ita kuwa mama murna ne ba kaɗan ba. Kunnen su ta kama tare da cewar zan yi maganin ku. Yau dai falo kan ya kasance falon Hajji alkhairi ake kullawa, inda aka tashi da farin ciki da annishuwa. Kamar yadda baba ya faɗa, Amal ce za ta fara tarewa gaban Juwa har faɗuwa yake ta yaya. Ta tsaya a ƙofar ɗakin da aka kwantar da yaron yan. Amal ce ta fito tare da cewar ni zan tafi.
Tafiya zan yi ƙanwata, na ba shi haƙuri tare da tabbatar masa mun haɗa kanmu. Juwa ta tsaya kamar an kife ta a wurin saboda wata kunya da take ji. Amal ne ta tura ta ta yi ciki tare da cewar, "To shikenan, an jima zan dawo sai mu tafi gida. Yanzu wurin da za a je a yi sauran abubuwan mu zan tafi." Inda an ta wuce da Anti Fauziya da Anti Habiba duka. Juwa tana shiga ɗaki ta je an rufe ƙofa garam. Ya rungume ta ta baya, tana ƙoƙarin gudu ta ji ya raɗa mata a kunne, "Keep still, ki tsaya don Allah." Tsayawa ta yi kamar yadda ya umarce ta. Sun fi minti 5 a haka sannan ya ja hannunta suka zauna bakin gado. Kunya ya gama rufe Juwa. Ya ce, "Ba gaisuwa ne?" Ta yi saurin sun koyar da kai ta ce, "Ina yini, iya jiki?" Da sauri tunda kin ga damar zuwa duba ni yanzu kenan, da sauƙi mana. Juwa bata ce komai bai ci gaba da maganarsa. Baki dawo ba. Na baki dawo ba, da aure na zaki mutu ko? Ko ina zaki je a duniyan nan, ba zan taɓa sake ki ba, na tabbata. Na haka gara miki sani. Har sai an shekara kafin a kawo ki, ba zan sake ki ba. Allah ya sa na iya haƙurin shekara guda kafin a kawo min ke ɗin ma. A gefen kuwa bata ce komai ba, yana ta surutun shi shi kaɗai, wai dama haka yaron yana yake. A zuciya ta faɗi haka, sai kawai ta yi wani irin shiru kamar baya, sai yi wani shiru kamar baya magana. Ana a nan ta yi ne. Abinci ma ranar a plate ɗaya suka ci, domin cewa ya ba zai ci abinci shi kaɗai ba, kuma in bata sa hannu ba ba zai ci ba, sai dai in ya mutu. Amal ne ta dawo tare da Fauzi, suka ɗan taɓa hira sannan suka tafi gida. Yau dai kwana 3 kenan da bikin su Amal ya rage, kai saura ya rage. Gida ya cika da 'yan uwa na nesa da na kusa har da na mama. Ɗinkunan da aka yi ba kaɗan ba, Yasmin da ƙannenta nasu ɗinkin iri ɗaya. Mami wani special kulawa na daban take ba wa Juwa. Yaron ba ƙaramin farin ciki ba, domin yanda ya ga matan nan suna haɗa kansu, matansa sun ci gaba da rayuwa kamar 'yan uwa. An yi kamo a gidan Hajja ranar, ba ƙaramin kyau amaren nan suka yi ba, ita ma Juwa ta yi kyau sosai. Ta sha gwaggwaro, ga ƙunshi mai kyau wanda aka kafa mata, ga ƙunshin ta hannu da ƙafa. Washe gari ne aka yi sannan aka kai amare, wadda har suka sha kukan rabuwa da gida ba kaɗan ba. Juwa kuwa ana gayyar Fauzi za a tafi. Daga nan suka shirya zuwa wurin dinner wadda yaran da Abbas suka shirya shi. Kayan bidaya ne da ta zo da su a leda ta ba wa Juwa, in ji yaran wani leda ne. Kayan nan da ta buɗe leshi ne white mai kyau and purple, white and purple. An masa ɗinkin riga da skirt, riga da skirt. Sai ɗan kwalinsa, mayafinsa ma fari ne mai kyau da takalmi shi kuma da jakansa duka purple ne so ɗin ma. Inda ta juya kayan ta ce, "Lallai kam, ya haka ya san size ɗina komai da komai?" Fauziya wadda ake yi wa kwalliya ta ce, "Ni ne na kai ɗinkin, I hope ya yi miki kyau. Takalmi da jaka ne zaɓinsa." Juwa ta ce, "To ai ankon mu da Yasmin ne fa." Fauziya ta yi dariya ta ce, "Lallai kam za ki fi saɓa wa mijinki a kan anko ko? To an dai ɗaura miki aure, don haka dole ne ki bi abin da ya kamata. Yaya da ƙanne." Yaya ma ta faɗi haka tana kanne mata ido, kin ga kenan dole a yi. To shi kenan, taro dai an yi taro ya ƙayatar. Shigowar angwaye da amare kuwa shine ya ƙara hargitsa wuri. Juwa da take bayan amarya yau dai ita ma sai kawai ta ji kishi a ranta ba kaɗan ba. Ta yi saurin kau da abin nan, domin kuwa kar ma ya kawo mata matsala, bare harshe ɗin ya yi tasiri a zuciyarta. An yi taro an gama lafiya, suka fito da za su tafi. Abdul ne ya ja motar su Juwa. Amal ta ce ta kula mata da yaron duk da bashi da sukuni. Ta ce, "Yayana, ka je don Allah ka yi sallama da Juwa, zan jira ka." Hararanta kawai yayi, "Ƙyale ta kawai mu tafi. Kaga, don Allah ka fita, na san kana son zuwa kai ɗin ma. Ba zan kasance mai matuƙar son kai tsakaninku ba." Waya ya mata, tana ɗauka ya ce, "Ki ƙaraso wurin mota, ina jiran ki." Tana zuwa ta ce, "Ya Amal, kin yi kyau sosai." Amal ta ce, "Na gode, bari na karɓi saƙo a wurin Yasmin, ina zuwa yanzu, ki jira ni." Tana fita ta share ƙwalla, gaskiya kishi sai an daure. Yaron yana kalli Juwa da kyau ce, "Sweetheart, haba sweet Juwa, ki juyo mana. Allah dai ya kai mu ranar da zaki tare, duk da bana jin zaki mini abin da ya kamata, kuma ni bana ganin zan iya haƙurin shekara ɗayan nan fa." A zuciya ta ce, "Amin, amma dai ya kamata ku tafi haka ko sai da safe. Korata kike kenan? Na gode, shi kenan, kin kyauta mini, amma fa ki tabbatar za mu haɗu, kuma kar ki kuskura ki ƙara kashe mini waya." Ta juya baya ta ce, "I love you," a hankali, sannan ta juya ta tafi. Ta fara taku kenan, tana tafiya a hankali a hankali.
Cikin wani irin yanayi. An gama kai amarya dai an bar su daga ita sai halinta. A ɓangaren Juwa kuwa, daga lokacin aka sake mai da ita makaranta, ta ci gaba da karatunta akan digiri ɗinta na nurse, sabon department ɗin da aka buɗe a BUK. Yaron ko kullum zai zo gida ya ganta, ko kaɗan bata daina, ta daina bari domin su haɗu inda ba cikin mutane, sai dai su haɗu inda babu mutane, domin yana ganin ta sai ya taɓo ta ko da hannu ne, ko a idon mutane ne zai yi ƙoƙarin kamo ta. Duk da dare in ya zo zai mata waya ko kuma chatting na WhatsApp. Haka zalika Juwa dai an gama exam yau, tun safe ɗin da ta haɗa kayanta za ta tafi Wudil. Yaron ya ce shi zai kai ta domin ya gaida su mama. Supermarket ya fara kai ta inda ya mata sayayya, inda ya wa iyayenta sayayya, sannan suka ɗauki hanya. Karatu ya kunna musu inda ta fara rufe ido ce su Juwa. A hankali ta amsa da ƙyar dan baccin da ya fara ɗaukar ta. Ya fakin gaba kaɗan da wani ƙauye yana kallon ta. Alamar sun daina tafiya da ta ji ne yasa ta farka. Ya lafiya kuwa? Ina kuwa lafiya su Juwa, za ta haukata ni. Zaro idanu ta yi tare da cewa, me na yi maka? Ya ce, sace min zuciya da kika yi mana. Cikin ƙaramar murya ta ce, Allah ya yi kafiya shagwaɓa, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Ya ce, a'a yarinya, ai ban ma fara komai ba, amma bari ki gani, matso da fuskan ki ki gani. Ya matso da fuskan shi dab da nata, ta yi sauri rufe idon ta ka ya kama hannunta ya ɗora kanta kan ƙirjinsa. Buɗe idanunki. Ta ce, mm. Musu da miji ne fa bana so. Kawai ta buɗe ido a hankali ce, su Juwa, kin ji yadda zuciyata ke bugawa a kanki? Don Allah ki ce kina so na ko da sau ɗaya ne. Duk ya biya maraice mata, tausayin da ya bata ne yasa kawai duk da tana jin kunya ta ce, I love you ya Rayyan. Kisan ɗin hannunta kawai ya ce, kin ga yadda ake shagwaba, kawai ka sa mutum ya yi abin da bai yi niyya ba. Lallai ya kayi mini wayo, wato 1-0 ko? To amma fa zan rama. Ya ce, iye, ramuwa akan mijin naki? Ta ce ƙwarai kuwa. Dariya suka yi suna cikin nishaɗi da hira suka tafi. Su Juwa abin da ya faɗa kenan. Yau watan Amal 8 kenan da tarewarta, amma har an hana Juwairiya zuwa gidan ɗin, sai ranar tarewanta za ta je. Sai dai kam kullum suna waya da Amal, balle ɗin ma da jirko ta samu ciki. A gajiye take cin abincinta bayan ta dawo daga makaranta. Mami ne ta shigo ɗakin ta zauna bakin gado ta ce, Juwairiya, wani kalar abubuwa kike buƙata ne da kuma kalar kayan furniture a falon ki? Juwairiya jin kunya ne yasa ta sunkuya da kai, mami, ni kowanne ma ina so. Bikin ma ai akwai lokaci mami. Ta ce, ke ai mai kurmin ido da wuri yake fara kuka. Juwairiya, kin manta ranar Asabar za a kai kayan yayanki Sagir? Gara ma fa a haɗa bikin nan ke da shi, na fi son haka kawai da na Nafisa. Ranar Asabar ana ta shirye-shiryen tafiya Wudil domin kai kaya. Amal ma ta dage za ta je inda yaron ya hana ta, har da kuka ta shigo gidan. Umma na bata haƙuri, ƙarshe dai dole da ita aka tafi. Za ta shige mota har da ma yaran gwalo suka je Wudil lafiya. A hanyar dawowa ne ya Aliyu ya faɗa wani babban rami, nan fa cikin ya daki wani rami kai. Nan fa cikin Amal ya fara ya wani irin murɗawa, kafin su iso kuwa jini ya fara zubowa. A asibiti yaron ya same su inda jinin da ya tsaya, sai dai kuma wahala ya sa ta fara naƙudan cikin wata 8 domin ya wuce wata 7. Hankalin kowa na tashe, musamman ma Rayyan da ya kasance a wani yanayi. Haka ya fita ya bar su a gaban gadon inda ya durƙusa ya riƙe hannun matan shi. Baya da tana cije leɓe ta ce, sweet ya, dan Allah ka ɗago kanka mu yi magana. Riƙe hannun shi da ta ƙara yi gamgam ne, hawayen da yake zubowa ne ba kaɗan ba. Ta ce, ka yi haƙuri, ban bi umarninka ba, da na bi umarninka da hakan bai faru da ni ba. Ɗaga hannunsa ya tare da cewar, Amal, ba wai fushi ne da ke ba, kar ki damu, ki bar wannan surutun kawai. Fata na Allah ya sauke ki lafiya ya kuma baki lafiya. Ta ce, amin. Kai haƙuri, kai haƙuri, ka mini addu'a za a kai ni ɗakin gashi. Wani murmushi yayi inda ya ja hancinta. I want a beautiful baby like you, Habiba. Jikin Juwa har rawa yake inda ta daga yanda ta ga Amal take gumi, inda ta ba wa ta taɓa mami ta ce, yanzu dama mami haka ake haihuwa? Kuma ni ma a haka aka haife ni? Wallahi ni kan to in dai haka haihuwa yake kam gaskiya na yafe. Mami ne ta yi ƙarfin halin murmushin dole kawai ta ce, Juwairiya kenan, ke da zaki haifo mana dozin guda. Nurse biyu ne da wata doctor akan Amal, ana ta ƙoƙarin ceto ranta da abin da ke cikinta.
Da gudu nurse ɗin nan ta fito daga ɗakin ɗin. Rayyan yana tambayar ta lafiya, bata kula shi ba ta wuce. Jinin da Juwa ta gani ne a jikin hannu, jinin Juwa da ya gani a jikin, wayo Allah, jinin da Juwairiya ta gani a jikin hannun wannan nurse ɗin nan ne ya sa ta ta faɗi ƙasa sumammiya. Nan Rayyan ya kwashe ta, ita ma aka yi wani ɗaki da ita. Abin duniya ne taro ya musu yawa. Tare da baba nurse ɗin nan suka dawo, shi ma bai yi musu magana ba ya shige. Sun yi kusan minti 30 da shigansu sai ga nurse sun fito, kowace da bebi ɗaya a hannunta. Umma da sauri ta zo ta karɓa ta ce, dama biyu ne, biyu ne, duka mata ne, ɗayan bata kwanta daidai ba, wannan dalili da ya sa muka kira baba kenan. Shi ma ya fito inda ya wuce. Ashe ashe abin ya kai su wani irin yanayi ga matakin da ba a je ba, inda ake ajiye jarirai aka wuce da su, ba kowane marasa lafiya ba, kowa dai ga su nan wanda za a iya ce da yaran bakwainiya kenan. Sai da Amal ta yi kamar wajen awanni nawa da haihuwa sannan aka fito da ita ɗakin hutu. Jikinta duk a mace, babu ƙwari, ana mata sannu. Yaron ta kalla har da harara ta ce, daga wannan ba zan ƙara ba. Hajja wadda bata zo asibitin ba sai da aka ce mata an haihu kuwa sannan ta sa aka kawo ta. Babu daɗi dai inda aka ganta a wani irin yanayi. Sai da kowa ya fita sannan Rayyan ya ce, sweet Amal, sannu da aiki. To Allah dai ya baki lafiya, miki albarka. Da amsa da amin. Daga nan sai an kwana biyu kuma na bar wa Juwa, don gaskiya ba zan ƙara ba. Dariya yayi sosai. Amal dai an horu, wai an yi ɗinki, wai an yi ɗinkin nan ne da kike tsoro? Inda ya faɗi haka yana cewar, to bari na gani. Ta maki hannunsa. An yi baka ji ina ta kiranka ba ne? Yau baba ya ji zance kala kala, domin ni kan dai na riga na abin nan na gama zama da siriki wallahi. Kawai a ce siriki likita kuma ya zo wai shi zai min aiki, ka inna lillahi. Muna nan a cikin littafin Juwairiya, littafi na huɗu kuma littafi na ƙarshe, babi na ƙarshe. A halin yanzu shafin ƙarshe za mu shige. Bayan sati 2 da aka sallami Amal da tagwaye waɗanda suka ci sunan Mami da na Umma, wato Asiya da Aisha. Mama ne ta sai jinyar ta a asibitin ɗin, kuma bayan an yi sallama ta koma Wudil. Sai da suka yi wata ɗaya sannan aka yi taron suna, inda Abba ne inda yana ta faɗa wai son bidi'an su yayi yawa, wai ya ce suna har bayan wata ɗaya ne a ce za a yi taron suna. Juwa tana bakin gado ɗauke da Minal, wato Aisha, ita kuma Asiya Manal. Babbar magana, Minal Manal. Bacci take inda yaron ya shigo sai sweet Juwa tare da baby. Ina sweet mai jego ne? Juwa dariya ta yi ta ce wanka take. Yauwa, ɗan matso ki ɗan ji wata magana mai daɗi. Ta ce anya ni fa yaya kaga na daina yarda da kai akan irin wannan maganganu. Kashe mata ido ɗaya ce, ke fa baki cin ribar zance, aba baki tsaya kin ji mai mijinki zai faɗa miki ba. Daga bayan su suka ji Amal tana cewa gulmata za a yi, ba wani abin da zai faɗa. Ta ce yawwa, ai gara ma da ban saurare shi ba. Dariya suka yi dukansu har da Rayyan ɗayan ce wai dama cewa zan yi fa ita ma ta haifa mini biyu next year, ki shin kin ga shi kenan na haɗa huɗu kenan a lokaci ɗaya. Amal ta ce sweet ya kenan. Ta ɗauki takalmi ta ce riƙe nan, riƙe tukunna, ka riƙe to tashi ka fita. Abin dariya ya bashi, ita ta sake ɗauko wani ta ce kin ga Juwa, riƙe wannan tukunna, idan bai tashi ba sai mu yi masa aiki. Ai kuwa haka suka yi, ita ma Juwairiya da ta tashi sai ta kwashi nata takalmin sai ta fita. An ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau dai ake bikin Juwairiya da angonta Rayyan, sai kuma Nafisa da angonta Sagir. Taro kan yayi matuƙar kyau, mami ta yi rawar gani sosai domin a ɗakin mama ta same ta. Bayan gama jere ne kawai aka gama komai abin da suka yi mata. A cikin hawaye ta ce ya dan Allah kai mana adalci, Allah ya ƙara zumunci ya bada zaman lafiya da juna. Babu abin da baki yi wa Juwairiya ba, duk da mu muka haife ta, amma ke kin mata komai na gudumawar aure. Babu abin da za mu iya cewa sai dai Allah saka. Mu kenan shi kenan. Mariya, Mariya, kin san dai kullum nasihar baba a gare mu kenan kafin ya rasu, saboda haka mu yi ƙoƙarin ba wa yaran mu shawara mai kyau ta zaman lafiya. Mami ne ta yi abin da za ta yi inda suka gama komai ta ja komawar Amal har sai da ta ba su sati 2 saboda lokacin komawanta ya yi, amma mami ta ce ba za ta koma ba tukunna, an ba ma amarya da ango sati 2 ne domin su huta. Amal dai bata musa mata ba saboda ta san ƙazantar da baka gani ba tsafta gare ta. Ita kuma Zuwa ta yadda an bata wai ta yarda ta bata watanni watanni, duk da dai cewar da aure a kanta. An kai amare ɗakunan gidansu inda ya kasance komai daidai, ba laifi, domin banda falon tsakiya kowace tana da ciki da falonta a gefe, ga babban falo nan na daban, har da kicin ma akwai, kuma toilet a ciki, sai dining area a babban falo na waje, shi kuma babban falon wajen da toilet ɗinsa guda ɗaya a ɗakin a gefe guda, kuma da ɗakin baƙi. Babu laifi, sai dai fatan zaman lafiya. Tun da yaron ya fita raka baƙi da ƙawaye, Juwa cikinta ya fara kaɗawa. Samira ta ce mata, "A sha ruwa lafiya. Ana shan wahala ba ha, gara ma ki shirya." Gashi Anti Hassana ta saka ta zama a cikin bagaruwa wadda Samira take ƙara. Samira ta ce mata ƙara matse wannan wurin yake yana taɓa ƙofar ɗakin ko ta sake jin cikin ta ya wani irin kuka ƙu nan da nan ta faɗa toilet ta ce, "Na shiga uku na, ni kuma da gudawa ranar tarewa a gidan miji." Sai da ta gama ta fito kawai, fitowa ya gagare ta, sai ta tuno ranar da ta shige masa toilet inda ta yi a cikin lokacin a gida, yana ta knocking ta ki magana. Tun da ya gaji ya ce, "Zan buɗe fa." Tana jin haka ta fara tuɓe kaya, ta ce, "Ina zuwa, wanka nake." Ba yadda ya iya, ya zata haka watsawa kanta ruwa kawai za ta yi. Tana rawar ɗari ta yi alwala ta fito da muguwar tsoro ce, "Aha, gara ma fa ki nutsu, domin an ce da muguwar rawa gwammakin tashi." A zaune a kan gado ta same shi, ya ce, "Ana kawo amare su yi wanka daga zuwa neman ki ƙarar mana da ruwa." Gabanta ne ya faɗi, ba dai wajen ta yi ba kenan. Ya ci gaba da cewar, "Haba haba, to shikenan, ga kazar amarci fa, sannan akwai ruwan zafi, ga na sanyi. To me yasa ki amfani da na sanyi?" Sai ta basar, "Ne fa zafi nake ji, shi yasa na yi amfani da na sanyi." Ya ce, "To shikenan, bari in shafa miki mai. Ai dai zafi nake ji na ce maka kuma ko." Tun da ya shigo wani irin gumi ya fara karyo mata. To dai ai aka ce duk wayon amarya sai an sha manta. A can ɓangaren Amal kuwa, Amal ce na ganta ta fito daga kicin inda ta tarar da Juwa ta yi gumi ba kaɗan ba a falo tana goye da Manal. Amal ta ce, "Juwa, lafiya kuwa? Ko result ɗin ya fito ne? Na san ki da zulumi. Ki je ki duba kawai, ba sai kin tsaya ne ba." Juwaira ta share gumin da ya zubo mata. Juwa kai. Amal hankalinta ya ƙara tashi, sai ta je ta yi wa yaron waya. Bai daɗe ba ya zo ya ɗauki Minal da ke hannun Amal ya ce, "Lafiya sweet Amal?" Ta ce, "Ka tambayi Juwa mana, ban san me ke damunta ba, na ga sai share kwalla take." Ya ce, "Sweet Juwa, ya aka yi ne?" Bata kula shi ba ta yi ɗaki. Amal ta ce, "Don Allah ka bi ta, I think something is wrong." So Juwa tana shiga ya biyo ta a baya, waye taɓa ta ne? Cikin kuka ta ce, "Tun da na zo gidan na wata 3 ban yi period ba, kullum jiransa nake yi, kuma na kasa ganin sa har yanzu ban yi al'ada ta ba, wata 3 fa yanzu. Idan ciki ne da ni, dan Allah ya zan yi da raina? Ka dubi fa yanda ya amalta wahala." Dariyan da ya kama shi ne, ya yi ƙoƙarin gimtsa dariyar, abin ya ƙagara. Dariya ya hadda riƙe ciki inda ya fita ya kira Amal suka mata ya mata bayani. Dariya suka mata ba kaɗan ba. "Kin cika tsoro Juwa. To shikenan, sauƙi goyon da ke bayan kin nan, daga yau an yafe, kar na ƙara gani kin ƙara goyon nan, bare ki matse musu ƙannen su." Juwairiyar ta kasance ba kaɗan ba ta wahala. To kwanci tashi babu ya a wurin Allah dai, yau da gobe ta ƙi wasa. Aka ce yau da gobe asarar mai rai, sai ga Juwairiya ciki ya isa haihuwa tana wani yanayi ne. Naƙuda ta zo labor room aka kai ta, inda ta fara kiraye-kirayen sunan mutanen gida tare da neman taimako. Idan ta yi addu'a, tana addu'an da ya zo bakinta sai ta fara kiran sunaye, yayin da ta dawo kan Mami da Amal da kuma mama, har kuka ta yi domin ta ce ita dai ba za ta taɓa manta ciwon da Amal ta yi ba. Awa 2 kenan inda cikin ikon Allah ta haifo jaririn ta ƙato. Ana ƙoƙarin yanke cibiya ta ce wa nurse ɗin nan, "Don Allah an yi min ƙari ne?" Ta ce, "Babu yawa, an miki kaɗan ne fa, guda uku ne kawai." "O, a garin ku uku bai da yawa kenan." Ta ce, Na ma daina kiran ka sweet ɗin, daga yau na gaya maka an ɓata kuma babu ƙari." Sista Rabi, wato nurse ɗin da take wurin, ta ce, "Mai gidan ne ko? Yau kika kira sunansa kaɗai, lallai kam." A haka ne aka gama fito da ita. Rayyan dai ba ƙaramin daɗi ya ji ba, yaro kamar shi ya yi kaki ya tofar. Saboda tsananin kaman da suke yi.
Ba kaɗan ba. Amal ta ce, "Juwa, ya kika ji ne, da zafi ne?" Ya ke dai ki bari kawai, sai dai godiyar Allah, gashi na sha ɗinki. Ranan kuwa suna, ranan suna yaro ya ci suna Idris, babu abin da Juwa bata zata ba. Ba ƙaramin farin ciki ba ta yi ba, domin bata taɓa zato zai sa sunan mahaifinta ba. Ta ce, "Sweet, ka faɗi abin da kake buƙata matsayin tukuici na baka, amma fa banda haihuwa. Duk tukuicin da kake so zan maka saboda sunan babana da ƙasa," inda ya raɗa mata a kunnenta. Ni dai ban san me ya raɗa mata ba, sai kawai na ga ta turɓune baki cikin tsiwa. Ashe ashe dai ƙari yake buƙata nan da shekara mai zuwa. Minal da Manal ne su ne suke riƙe da hannun Baba Ƙarami wai yayi tatata. Amal ta ce, "Ka ji iyayen yaran nan fa, iyayen yaran nan kai. Yaushe kuma naku tafiyan ta gama miƙewa?" Yaron yana ce, "A'a, gara su miƙe tunda akwai wasu a hanya." Yana kallon cikin su ita da Juwa, wadda duk dariya suke. Amal ta ce, "Ni dai daga wannan kam na daina haihuwa, zan ma je a juya mini mahaifa ne." Ina zaki je? Wurin sirikin zaki je ya juya miki? Haba, na isa, Allah dai ya sauwaƙe. Ni ma kam ina ga hakan zan yi, in je a juya mai yaron ya ce, "To shikenan." Ina gani dai kamar ina da isasshen fili a gidan nan, dan ƙaro ɗakuna biyu dai da mata biyu ba zai gagaren ba. Tare suka rufe masa baki dukansu, wannan na yi ta nan, wannan na yi ta nan. Ta ce, "Sweet yaya." Sai kuma sweet Juwa ita kuma ta ce, "Kai ka ba sweet yaya, dan Allah a bar wannan." Ya juya hagu da dama ya kare wa matan nan nasa kallo da yaransa da suke wasa, ce, "Kai, Allah dai ya ba mu zaman lafiya da zuriya ɗaya ba." Tare suka amsa da amin. Inda ni kuma nake cewa da fatan dai kun ji wannan daɗin wannan ɗan takaitaccen labari mai taken Juwairiya. Na haka nake cewa alhamdulillah, duka duka anan zan huta, kuma anan na kawo ƙarshen wannan littafi mai taken Juwairiya. Abinda muka yi daidai daga ciki Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, albarkan nabiyar rahmati, amin summa amin. To alhamdulillah, duka duka anan nake muku fatan alkhairi, sai in ce ayi haƙuri mu haɗu a littafi na gaba. Juwairiya kama nan ya zo ƙarshe. To Hafsat Muna, da fatan kin ji daɗin labarin nan naki, sai kuma in ce fatan alkhairi gare ki da kuma Allah ya mai da ke gida lafiya, amin summa amin. Sai ki gaisa min da aminan nan naki, wato aminai na gari. Ni ko mai nishaɗantar da ku nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken Kamance Kamace Kamance, tare da abokin fitan nasa, wato abin tsoro kura a rumbu. Waɗannan labaran su.